Kaso mai ɗimbin yawa na mu West Africans ko dai muna ɗauke da ciwon diabetes yanzu ko kuma za mu kamu at one point a rayuwarmu. In fact, mafi yawan mace-macen da ake yi yanzu da kuma waɗanda za su faru zuwa gaba suna da alaƙa da dai ko shi ciwon ko kuma waɗansu complications na shi ciwon shuga ɗin wanda za su ɗora mutum a hanya. Za ka so ka san menene dalili? Nau'o'in abincin da muke ci ne tun lokacin yarintarmu har zuwa lokacin manyanta. Da gaske akwai genetics, akwai waɗansu autoimmune disorders, but primarily duk wani problem da muke fuskanta ya yi centering around wannan cycle. Mangoro, abarba, kankana, macaroni, spaghetti, biredi, fulawa, sweet potatoes, duk wa'innan suna da bambanci ne da sukari kawai a nan waje wurin kallo da kuma wurin ɗanɗano a baki. Amma the very second suka yi making their way into our stomach, aka ɗauke su suka shiga cikin jini, duk sukari suke komawa, wato glucose. Wannan glucose ɗin shine jiki yake amfani da shi a matsayin source na samun energy na gudanarwa na yau da kullum. Ta wane hanya? Insulin. A duk lokacin da glucose ɗin nan ya taru a cikin jininmu bayan mun ci abinci, shi insulin ɗin nan shi ne zai shiga cikin jini ya kira ga duk wata cell da take cikin jiki da ta buɗe domin glucose ya shiga su yi amfani da shi a matsayin energy. Kowace cell za ta ɗauki iya wanda take buƙata a daidai wannan lokacin kafin ta rufe. So sauran da zai rage cikin jini kuma, shi insulin shi zai ba shi umarni da ya tafi cikin hanta domin adanawa saboda aikin anjima. Kenan dai shi insulin ɗin nan aikinsa shine rage level na shuga a cikin jininmu, kuma iya yawan shugan da yake cikin jininmu, iya yawan insulin ɗin da ake buƙata domin ya yi controlling nata. To sai ku yi la'akari da irin abincin da muke ci tun muna yara. Da safe tea, biredi, dankali, sugar. Da rana shinkafa, macaroni, sugar. Da dare tuwo, sugar. In between wani zai sha Coke ko kuma wani soft drink guda biyar a rana. Ga biscuit, ga sweet, ga sauransu. Abincin da ake ci sugar, ƙwalama ma sugar. Hakan yana nufin kowane lokaci level na sugar na jini yana sama, level na insulin shi ma yana sama. To amma kun san menene matsala? See finish, wato sabo. An ce ido wa ka rena, ya ce wanda nake gani kullum. Idan sassan jiki suka riga suka saba da koyaushe level na insulin yana da yawa sosai, to ɗan kaɗan inda ake buƙata ya yi aikin fa ba zai ishe su ba. Koyaushe suna buƙatan ƙari. Hakan zai janyo reni, kuma ko ya ba da umarnin cewa su buɗe domin shuga ya shiga cikinsu, za su ƙi su buɗe. Hakan zai yi dalilin taruwan shuga koyaushe a cikin jini, daga nan sai me? Type 2 diabetes. Za ka iya cewa to idan aka hana mutum cin biredi da shinkafa, to me ake so ya ci? Ni ma ban sani ba. Amma at least yanzu ka san menene daidai, kuma ka san cause na problems naka. Sannan kuma idan sanadiyan bidiyon nan ka rage shan soft drink sosai, ka fara cin kifi, ka fara cin ƙwai da nama, ka yawaita cin ganye sosai, then at least ka fa'idantu. Saboda haka ka yi sharing da wani da shi ma zai samu fa'ida.